Wannan bai zama baƙo ba a musulunci a ji wani mai ƙaramin shekaru yana bugar ilimi. Idan muka duba a tarihin annabawa, za mu ga akwai annabawan da tun suna zanin goyo, da muka cire manzala sallallahu alaihi wasallama wanda shi tun a ciki yake magana, akwai wanda tun suna zanin goyo, wato suna jarirai suka yi magana. Fa asharat ilayhi ko qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Ko har dai zuwa ƙarshe, wanda yake yin wannan magana jariri, kuma ka ɗau maganganun da ya yi ba kawai labari ba ne, ba kawai wai magana ce irin ba ruwa don mama ba ni a nono in sha, ba ni ruwa zan zauna ba, haka ba ne. Maganganu ne na tauhidi. Ƙala inni Abdullahi, ce ni bawan Allah ne. A daidai lokacin da Banu Isra'il mai yiwuwa a wannan lokacin sun kauce wa bin Allah, to ya dawo da su kan hanya. Kun ga an dawo da su kan me? Kan tauhidi. Qala inniya Abdullahi, daidai lokacin da suke cewa wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, ko ba haka ba ne? Suna cewa Uzairu dan Allah ne. A'a, sai annabi sai ke cewa ai duk wata halitta ma, duk yadda kuka ga halitta da girman wato abun mamakin da yasa aka samu wannan halitta, duk yadda take da girma, to dai ba za ta gushe ba tana me, tana zama baiwar Allah. In kullum man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Abin da ke sama da ƙasa dukkan su bayan, wato komai da yake ƙasa da sama bawan Allah ne. Qala inni Abdullahi, kuma ya ce mi atiniyar kitaba. Allah ya ba da littafi, wani littafi Injila za a bayar, abinda zai zo mustaqbali ne, amma har ya bashi fi'ili ne, fi'ili madi. Haka ne jama'ar musulmi. Saboda haka sai ya zama ina cewa an bani littafi, kuma yi me wace alani nabiya. A lokacin da yake me, lokacin da yake jariri ba, yana cewa an ban littafi kuma Allah ya sa ni annabi. Abu me ya rage kawai da ya zama ya bayyana kansa a matsayin annabi, sai ku yi imani da jariri. Saboda haka wannan ilimin ba abun mamaki ba ne ga wanda suka yi karatu, in sun gani ba zai zama wani abun a lalle akwai abun mamaki a wato yanayinmu, yanayin society mu da yanayin ɗabi'ar mu, a ga kamar mai irin wannan shekaru yana bubbugar irin wannan ilimin. To amma kuma a musulunci
bai zama wani abun mamaki ba.
Saboda haka Nabi Isa ya faɗi abubuwa da yawa. Zan bi ni ne bin mahaifiyata ne, kuma Ubangiji bai sa ni na zama jabberi ba, kuma ban zama shaƙiyi ba. Wannan duka yana wato jariri yake bubbugar da waɗannan ilimai, don ba za a ce magana ba. To saboda haka a wannan ɓangaren kenan. Idan muka dawo mu duba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai Abdullahohin nan na cikin sahabbai, Abdullahi bin Mas'udin, Abdullahi bin Umar ko Abdullahi bin Abbas. Dukansu waɗannan sahabbai ne wanda suke masu ƙananan shekaru ko lokacin da manzo Allah ya wafati, ba manya ba ne, dukansu ba su da shekaru. Amma idan mutum yana duba tafsiri, aksarin maganganun da ake, misali an faɗi magana, in an kawo aya, mufassarinta za ka ga a cikin sahabbai wanda ya fi yawan fassara Alƙur'ani Abdullahi bin Abbas, haka ne? Shi kuma ɗalibin Sayyidina Ali ne. Sayyidina Ali nan yana daga cikin rigingimu da aka yi na maganar halifanci, saboda an ce shi yaro ne, ko ba haka ba? Shi yana da ƙananan shekaru. To wannan fa shi kuma ma ɗalibinsa ne, bai ma kai shi a shekaru To haka abin yake. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falala ce ta Allah, yana da dama ya ba wa wanda ya ga dama alama shi'atihi subhanahu wata'ala. Saboda haka mun zo ne kamar yadda shi malam ya faɗa, mu yi ta'aziyya game da rashi da muka yi na mahaifiya, wacce yanzu ake ba da shaida tana daga cikin masoyan wanda suke sauraron abin da muke yi, dan kwakwaɓa wannan dai. Alhamdulillah, muna mata addu'a Allah ya jaddada mata rahama, abin da ta bari Allah ya ƙara masa albarka, don mai albarka ne, Allah ya ƙara abin da ta bari albarka. Ba zan tsawaita ba saboda yanayin lokaci, ban fara zaman da wuri ba, da mun fara da wuri mai yawa a jima, amma zan ɗau nukuɗa duk da ba abin maudu'i ba, to zan zaɓar wa kaina maudu'in da zan magana a kai, shi ne abin da ya shafi soyayyar manzan Allah, saboda ita ce gaya, wato ita ce abin da bayi suke haɗuwa, wato wata hanya ce da bayi suke haɗuwa har da Allah akan ta ake tafiya. Idan an duba ibadat gaba ɗaya, ba wata ibada da Allah yake yi, amma sai mu gani a cikin Ahzabi Allah ya gaya mana mashahuriyar ayar da kowa ya sani a cikin addu'a ke yi, inna Allaha wa mala'ikatahu ko yusalluna 'alan nabi, da Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. Da zaka ga ba wata ibada wacce Allah yake yi a matsayin wato dan yayi bayi su gani su ɗauka su yi, amma salati Allah yana yi dan me? Dan bayi su wato su ma su ɗauka su yi, don ita wannan hanyar da ake bi ta sha bamban da kowace irin hanya. Ka san duk inda ka ga, shi yasa ma ba wasu ke cewa hanyar jirgi daban da ta mota. Abin da yasa ake cewa hanyar jirgi daban da ta mota, duk yadda hanyar mota ta kai da kyau, in ka bata wasu shekaru sai ka tarar da wannan ma'aikatar FEMA ko sun zo suna cike nan, ana gyara nan, nan ya balle, amma wanda hanyar jirgin sama ko ba haka ba, jirgi da ya tashi sai sauka ba gargada. To shi abin da ya shafi salati hanya ce wacce take ta sha bamban da kowace irin hanya. Allah da kansa yake yi, kuma aiki ne wanda idan ka kalli yadda ake yi, Allahumma salli ake cewa, aikin ana mayarwa ne zuwa ga halarar Allah. Za ka tattaro salatin ka ne, abinda kai ka miƙa wa Allah ya sa hannu sai a wucar da shi. So ba wata ibada da take iya wuce, kowace ibada za ta iya wucewa, amma shi salati sai ya biyo ta hannun Allah tukunna subhanahu wataala. Saboda wannan inna Allah din da aka fara ambata, to ba wani muminin da zai zo ya keta ya wuce sai ya biyo ta ina, sai ya biyo ta halarar Allah subhanahu wataala. Saboda me? Saboda girman manzan Allah, haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Annabi Muhammadu soyayyarsa ita ce babban rabo ga dukkanin halitta. Asali ma a ita wannan soyayya za mu ga da ita ne idan an koma lahira, duk abin da aka yi na matsala, in an ji an tarar da wannan soyayyar, to wannan ita ce kawai take iya yin rana. Shi yasa ma Imamu Al-Fazazi mai ke cewa haramun ba haramun alaihin naru qalbun ahabba. Duk zuciyar da take son manzon Allah, to wannan zuciya wuta ta haramta gare ta. Kamar hadisi ya fassara hadisin Anas bin Malik, ce wata rana wani balaraban ƙauye sai ya zo mana. Da ya shigo ya zo sa manzo Allah ya ce, ayu sa'ati ya Rasulullah, yaushe ne za a tashi alkiyama? Annabi ya ce, ma addattalha, me ka tanadar wa ranar? Ce bani da yawan sallah da yawan azumi da yawan zakka da sauran ibada, sai dai abin da na sani, ni ina son Allah, ina son ka ya Rasulullah. Annabi sai ya ce, shi ma wannan mashahuriyar kalma ce da take bakunan ƴan uwanmu sufaye. Sai annabi ya ce, almar'u ma'a man ahabba.
Girmar magana shine wanda ya ruwaci hadisin me ya ce? Ya ce tun da muke a musulunci ba mu taɓa farin ciki ba kamar ran da manzo Allah ya ce masoyi na tare da masoyinsa. Ma farihina fil Islami a'zamu min farihina yawma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almaru ma man ahabba. Masoyi na tare da masoyinsa. To saboda haka ashe kalmar nan ta soyayya ta abu ne wacce take mai girma, wacce idan ayyuka ma ba su yi yawa ba, in an same ta to tana cika abin da aka rasa na aiki. Saboda yan uwa, mu yi ƙoƙari mu rizumta wa kanmu ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda uwa take son ɗanta, fiye da yadda saurayi yake son budurwarsa, fiye da yadda budurwa take son saurayinta. Don duk waɗannan soyayya da muka ambata ba kowanne ne yake da wani amfani har can ba, ko ba haka ba ne? Allah ya gaya mana innama amwalukum wa auladukum ne fitina. Da dukiya da yaya yawanci suna zama fitina ne. Amma ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wani abin da take zuwa da natija da shi sai me? Sai gwaggwaban alkhairi. Shekul Islami Sheikh Ibrahim yana cewa wa in yaku jismani bisingala innani bi ruhi lada zakal amin al mubaraki. Ke cewa idan jikina ya kasance a Senegal, to ruhina fa yana can gun mai gida Annabi Muhammad. Sannan abu na gaba da ya kamata 'yan uwa su fahimci wata nukuda wacce take mai girma ita ce wannan ɗariƙu da muke yi duka, da Tijjaniya da Ƙadiriya da kowace ma ɗariƙa, burin masu wannan ɗariƙun shine su haɗa alaƙar waɗanda suka biyo su, su haɗa alaƙar su da manzan Allah, domin sun ga abin da kawai Allah yake so kenan. Iya abin gayar abin da Allah yake so shine bayi su samu alaƙar su da manzan Allah, bayi su samu alaƙa da annabi. So da sai ya zama su baye abin da suke ƙoƙari shine su tarkato mutane su haɗa su da annabi. Wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barrihim ilahina. Kadai kenan, a haɗa bayi da Allah, a haɗa bayi da manzan Allah. Ba wai hikimar zaman wazifa ko hikimar lazumin safe da yamma kawai ka yi lazumin ka bar lazumi a can. Me yasa aka ce a ka'ida na Tijjaniya akwai abin da ake kira huduri? Ana so ka dinga halartowa, ka dinga halarto Allah, ka dinga halarto manzan Allah a lokacin da kake wurdai. Ana so ne ya zama zuciyarka ya zama kullum tana cikin tafakkuri da tunanin shugaba Annabi Muhammad. Dan mutum ya samu wannan zuciyar ta narke a cikin annabi, to zai huta da dukkanin wani sha'awa sha'awan duniya. Zai lokacin da wasu suke ta ƙoƙarin su tara kuɗi, to kai kuma damuwarka shine kai wa annabi hidima. Lokacin da wasu suke ta ƙoƙarin su gina gidaje ko su hawan motoci, duniya ta cika zuciyarsu, a'a, a lokacin sai ya zama abin da kai ka fi so shine yaya za a yi ka samu taraki da kusanci da manzan Allah. Sau da ƴan uwana, mu yi ƙoƙari waɗannan mawalid da ake yi da waɗannan zaman wazifa da zikirori da ake yi duka ana yi ne don mu samu alaƙa da baban Fadima alaihi salatu wassalam. Saboda haka Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya shiga al'amuran mu. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske da a wannan dama da aka ba mu muka haɗu da ƴan uwa muka yi musharaka. Sai dai na san ba ma su ce to ai ya kamata a ɗan yi kasida ko ƴar baiti biyu, saboda da wannan daman wannan ne aikinmu. An ji ana jawabi ko ana irin waɗannan abubuwa, to wannan abu ne daman na malamai wanda mu taya su muke yi. Idan musamman ma muka zo irin waɗannan wurare da muka ga ake abubuwa na ilimi, to mu lalle muna zama ɗalibai ne, ɗaliban ma na can ƙasa ƙasa. Kuma abin da zan rufe da shi shine mu dage yan uwa mu yi karatu. Ɗariƙar mu ta Tijjaniya a Ɗariƙa ce wacce take cike da bujiman malamai. Ku mutanen Zazzau ba sai an gaya muku ba. A abin da Shehu ya faɗa akan manya-manyan shehunan wannan gari, ko ba haka ba? Sannan a Zazzau ƙasa ce ta ilimi wacce in ba ta zo ta ɗaya ba a garukan da muke da su a wannan Najeriya, to ba za ta wuce ko na biyu ba. Abin da ya sa malanci na biyu, irin abin da wani bature ne ya taɓa faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ke cewa a bai ga wani mutum da mutanensa suke yi masa, ya ce bai ga wani mutum da mutane suke masa ƙauna mai girma da ya kai a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce amma shi manzo Allah shine na biyu bayan Isa dan Maryam, to sai annabi. Yace amma abin da ya sa fa na ce na kawo Isa dan Maryam, ya ce dan a Europe nake, in na kawo Prophet Muhammad ba za ku gamsu da abin da na rubuta ba. Amma a duniya ba mutumin da Allah ya hore masa mutanensa irin Prophet of Islam. Ya ce babu shi, su ne waɗanda in suna gabansa, wato kai ka ce kamar mutum da ya tsuntsu ya tsaya a kansa, ya sauka kansa, kuma baya so wannan tsuntsun ya tashi, zai yi motsi. Ya ce to haka suke a gaban wannan annabin nasu. Kuma sahabbai ai sun ga ai ya gaskata da yake mai yiwa ya bi tarihi ne. Idan muka duba lokacin Uhudu, Mus'ab bin Umair, yaya aka yi da aka zo ana so za a runduna ta fashe, ga manzo Allah a fili, ga kafirai, ai zuwa yake ko akan manzo Allah ko ina ga Mus'ab ne ko ba na manta tarihin ba. Tsakanin tsara da suka sai da aka masa wajen 80 da wani abu, wanda wannan da duk za su samu shugaba ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya zo ya rubu akan annabi, kuma ya zama wannan duka wannan abubuwan sun same shi, ko ba haka ba? Sau da yawa ko tarihin a Abdullahi bin Malik ko sarkin Habasha wanda ya zo, wanda aka yi kisar a iktarabatu sa'atu wa shaqqal qamar ɗin nan, ai mun sani lokacin da aka Habibu bin Malik, lokacin da suka zo kafin lokacin da aka wato Abu Jahil ya yi gayyar sarkin Habasha ya zo a ci manzo Allah da yaki, ai da annabi ya je za su yi magana, Abubakar ya zo sha gaban sai ya ce, ya Rasulallah, idan dai dan kai ake nema a kashe ka, ka koma, ni na ba da raina su kashe ni. Manzo Allah fa kenan. Waye ake iya masa wannan soyayya a duniya? Babu, babu. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda duk Allah ya bashi ƙaunarsa, to ya bashi babban alkhairi, ya bashi babban alkhairin da wato ya bashi babban alkhairin da babu wani alkhairi sama da wannan. Ƙaunar annabi ita ce take ba da gayar dukkanin alkhairi. Kamar yadda na faɗa a baya, ai za mu ga Abdullahi bin Ubay bin Salul, ai ya yi sallah a bayan annabi, yana daga cikin mamu na manzan Allah. Amma yau yana ina? Innal munafiqina fi darakil asfali minan nari lan tajid lahu nasira. Yana wuta, kuma wutan ma can ƙasa, kuma yayi sallah a bayan manzan Allah. To sallah ta yi amfani? Ba ta yi ba, ba ta masa rana ba. A bayan annabi an ce ashhadu an la ilaha illallah, ya ce wa da hula sharika lahu, ko ba haka ba? Eh, an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah ce sallallahu alaihi wasallam, amma duka yayi masa rana? Bai masa rana ba. Kuma dai ai babu rashin rabo a duniya irin wadda zai zama annabi ya tada kabbara, shi ma ya tada kabbara a bayansa, kuma ya kare a wuta. To me ja wannan? Kiyayya. Kiyayya ce ta jawo wannan. To kun ga ashe kiyayyen nan wato wani babban hijabi ne da yake haka, kuma soyayya ita kuma wani babbar ƙofa ce.
Da take iya sadar da mutum inda ba zai je ba, kamar yadda ƙiyayya take zama wa mutum hijabi ga rahama. Gashi dai kissar Abdullahi bin Ubay bin Salul din, mashahuriyar kissa, tarihin sa kai tarihi ne sananne. Yau yana wuta, da ɗan mizala da ɗan dariƙa da ɗan kowa, kowa ya yarda ɗan Salul ɗan wuta ne. Kuma ba wani abu ya ja masa ba, ƙiyayyar manzan Allah. Kun san shi abin da ya sa ya ƙi annabi, wato ana shirye-shiryen naɗa shi ne shugaban Madina. Ana shirye-shiryen za a naɗa shi, ana ta mitin, sai annabi ya dawo Madina, sai aka manta. Ba aka fasa ba, aka manta. Ko ba gane ba? Ba fasawa aka yi ba, ana ta mitin ne za a naɗa shi shugaban Madina, shi dan Salulu. Ana ta mitin a zauna a nan, ana ta shirye-shirye, sai ga ɗaga albadaru alaina, sai suka manta ma me za mu yi jiya, za mu yi shekaran jiya, sai aka manta. Ba aka fasa ba, aka manta. To mai gida ya zo, ai ba sauran magana. To wannan shi ya ja masa kiyayya, sai dinga kin annabi. To kuma tunda daman gari ne na musulmai kafin hijira, to ba zai iya bayyana kiyayyar ba a zahiri, ya zama kafiri, sai zama munafiki. To ga inda yake yau. To saboda haka muka dawo kissar kuma Abu Lahab, wanda kullum ake tsine masa a tabbata da ko shi kuma ai kun ga hadisi na Bukhari ya tabbatar da ranar Litinin ana ɗauke azabar. Shi kuma me ya jawo? Soyayya ta rana ɗaya. Soyayya ta rana ɗaya ita ta yi masa rana. Duk wannan irin wannan ranar in ta zago, to ana ɗauke masa azaba. To da ya yi na sati guda fa, da ma ba zai yi wannan tabban lakaɗin ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai nuna wannan yatsar ba. To wallahi annabi shine asalin alƙibla, shine asalin gaya. Kuma mun samu bambanci da wasu mutane a yau da suke ganin manzo Allah kaza. Ko ce ina faɗa wani, muna tattaunawa, sai ko tauhidin namu da nasu ma da bambanci. Tauhidin mu daban, annabin mu ma daban. Wala annabin mu daban, saboda su annabin su yana kusa da yanda su Abu Jahil suke ganin manzo Allah, kusa suke da haka. Ba za mu ce kamar haka ba, kusa, bai da wata kima, haka ne, bai da wata daraja. Wai ana kare Allah, amma sai an ci mutuncin manzo Allah. To wani Allah? Eh, tambaya sai a tambaye su wani Allah, ko da ke su daman nasu Allah a ina yake? Ya zama Allah uba na cikin sama kenan ko? Eh, kusa akwai wasu masu addu'a ai ko Allah uba na cikin sama, ha, ko ku san su ba? Akwai masu addu'a mana, Allah masu rufe ido. Eh, Allah uba, Allah ɗa na cikin sama. To su ma Allah shi Allah nasu irin wannan ne. Kiristoci nake nufi, abuwa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a darajojinsa da abin da zai sa ka ƙaunaci manzan Allah ba su da adadi, ba su da adadi. Daga sifarsa ne, daga ɗabi'unsa ne, ko ba haka ba? Sifa, ɗabi'a da sifa kawai za ta sa ka so annabi. Sifa dai, idan yana nan, idan muna nan ya shigo, aka ce manzala sallallahu alaihi wasallam da zai zo ne yanzu, kun ga ai aksarin yan uwa da ana kallon nan ko, saboda mu muke gabatar da jawabi ana kallo nan. To da annabi zai shigo ta nan baya, sai ya zo ya zauna a can ƙarshen baya. Aka ce ba a san lokacin da kowa zai juya ya kalli manzon Allah ba, ba wanda zai san lokacin. Kuma wallahi ni na gaskata wannan wata shekara da muka je umra, mun gama zaman Madina, ina Makka, mun dawo, ina kallon TV, sai na saka Madina, sai na saka Saudi Sunna, sun suna nuna cikin masallaci. Sai na ga wani ya shigo da facing cap ta, sai suka nuna wajen Babu Salam, ya shigo ya tunkari Rauda da facing cap ɗinsa haka, yana tafiya kamar ma ba dai irin abinda nake tsammani, kamar ba ɗan uwanmu ba ne sufi, saboda su ba yadda sun shigo wannan gun kuma yanayin sa canzawa yake. To amma shi kawai kamar da ya shigo wani kawai yana ta saurin sa ma. Wallahi azim, Na fi tsammani gare shi a lokacin da nake kallonsa, bai san lokacin da ya cire fasin kaf ɗin nan ba. A cikin tafiyar, ba wai yana nufin ya zo wani wuri ne, shi ne yana tafiyarsa kawai, sai ya haka ya cire fasin kaf ɗin kawai, sai kuma ya ci gaba da tafiya. To kun ga kimar manzan Allah ke sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ne yake kishin kayansa, yake tasarrufinsa a cikin halitta, yake babbawa wanda Allah ya yi wa rabo. Wanda Allah ya yi wa rabo shi yake ba wa manzan Allah. Sai mai rabo. Komai za a iya raba a ba kowa, amma wallahi ban da ƙaunar annabi. Kuma za ku gane haka. Yanzu ba wasu ne da sunan musulunci suna wa'azi suna abubuwa, amma ba ku gani in sun faɗi wani abu akan annabi. Kai yanzu in za a baka shekarun annabi Nuhu, a ce akwai wata rana a cikin wannan ranakun a saka ka faɗi shigen irin wannan magana, wallahi har abada ba za ka faɗa ba akan manzon Allah, ko ba ka bane? Kuma suna sallah, kuma suna azumi, suna zakka, duk sa'irin ibadati da ake nan addini duk da su muke yi. Amma yaya kimar su take tsakanin, yaya alaka su take da manzon Allah? Shi aka sa hijabi, fa hala bainahuma mawjud, an raba. To saboda haka abinda zai tabbatarwa mutum asalin sunna, asalin sunna shine ƙaunar annabi, shine asalin sunna. Duk wata sunna tana bayan wannan, kowace irin sunna tana bayan ƙaunar manzo Allah. Idan kuma ka samu ƙaunar annabi baka samu sauran sunnoni ba, to ka samu babban, ƙananan ka rasa. Idan kuwa ka samu sunnar da suke faɗa baka samu ƙaunar manzo Allah ba, wallahi baka samu sunna ba kwata kwata. Kai ba ɗan sunna ba, baka samu sunna ba. Asalin sunna ƙaunar manzon Allah, dan daga ƙauna ne koyi zai samu koyi na gaskiya. Daga ƙauna ne ake samun koyi na gaskiya. Sau da yawa zaka ga sun tsaye da gemu, lalle masha Allah, ko ba haka bane? An ɗage wando, amma ustazan nan aksarinsu wala da su ake musu ƙwallo, ko ba ku sani ba? Da su ake musu Manchester, a ɗayar mai sunanta Barcelona da sauransu. Ni ba kallo nake, ban san sunayen su wallahi. Aksari wallahi azim ba sharri bane, suna kallon bal sosai. To wannan ba lahau bane da lahu. Wanda ya samu manzo Allah shi tsaya ya biya wannan abubuwan. To haka dai, haka dai, ba za mu zurfafa a nan ba saboda kar a ce karatun ya koma raddi. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar da mu a cikin ƙauna da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban bar gidan su Mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah, ga kafar bugata ka. Ban bar gidan su Mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah,
ga kafar mugata ka.
Assalamu alaikum ‘yan gida na annabta, Barhama ne daga Gombe ya zo shi waƙunta. Dan Allah sai da Fatima kice da ni ‘yanta, ni gun babanki na zo.
Zo ka sauke kaya.
Maulatuna gun babanki na zo.
Zo ka sauke kaya.
Sai da gun babanki na zo, zo ka sauke kayanka.
Babbar gidan su Mu'azzamin kama bibiwa, ya ma'aikin Allah, ga kafar bugata ka.
Wannan gida shine ya tabbata na addini, a cikin gidan ne aka fara kera imani. Su ne gidan da suke yaya dukkanin muni, ko wata ka shiga aljanna za su su ne, ko wata ka shiga aljanna za su wallahi ko wata ka shiga aljanna za su mai doka.
Babbar gidan su Mu'azzamin kama gigiwa, ya ma'aikin
Halitta
inda babu su.
Sayyiduna cikin halitta babu inda babu sunanka.
Babbar gidan su Mu'azzamin kama gigiwa,
Ma'aikin Allah.
Kafar bugata ka.
Malamin duniya, ƙaunarka ita ce ibada da ɗabi'u na girma.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada mai ɗabi'u da girma.
Ya Rabbana, kai salati
ga annabi mai sabati,
mai kyakkyawan za
a adaisa ko ba su taki.
Ya fi kowa diresin, shugaban kyawawa idan Halima.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada mai ɗabi'u da girma.
Ali da sabansa,
matansa da 'ya'yansa.
Kamar Ali, Ali da sabansa,
matansa da 'ya'yansa.
Ali, Ali da sabansa,
matansa da 'ya'yansa.
Mara
mai da nesa kusa.
Kamar Ali Da Aliyu da nan ma da Amerika ta watse, baya hana su zama.
bansa. Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada mai ɗabi'u na girma.
Annabi shi bai yawan magana,
Sayyidul mursalina.
Shi bai yawan magana.
Sayyidul mursalina.
In ka ga yayi magana,
zai isar da sakona.
Kuma bai cewa a dariya, kuma baya girgidewa.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada mai ɗabi'u da girma.
In an zo wajensa,
bai nuna ya ƙosa.
An zo wajensa,
bai nuna ya ƙosa.
A kusa ya zo ko a nesa,
zai girmama baƙonsa.
A kusa da malamin duniya, wani raga ita ce ibada mai ɗabi'u na girma.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada mai ɗabi'u na girma.
Annabi da kansa ke ɗinki,
ya ɗebi kaya ya yi wanki,
kuma yakan kwana ɗaki.
Barazan da bai
Mazan yanzu muna da aiki, ba ma yin koyi da annabinmu mai girma.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada mai ɗabi'u na girma.
Annabi da kansa ke ɗinki,
ya ɗebi kaya ya yi wanki,
kuma yakan kwana gwargwarzon da bai kuma yakan kwana ɗaki.
raki, Ba gado ku ji aiki.
Wallahi billahi, in mun ɗau halinsa ba ma yin nadama.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada mai ɗabi'u na girma.
Ya nabiyun karimun.
Ya rasulul imamu.
Ya nabiyun karimun.
Ya rasulul imamu.
Zamutu bi ka garamun.
Hada za anamu.
Aikizni aminu labinu lajawanibi kana kulku azima.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada mai ɗabi'u na girma.
Ya nabiyun karimun.
Ya rasulul imamu.
Ya nabiyun karimun.
Ya rasulul imamu.
Ana zamtu bi ka garamun.
Hada za alamu.
Aikizni aminu labinu lajawanibi kana kulku azima.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada mai ɗabi'u na girma.
Kuma yakan taya mata aiki,
kamar aiki na girki,
kuma yakan share ɗaki.
Barazan da mai raki.
Sai yanzu muna da aiki, ba ma san koyi da annabinmu mai girma.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada mai ɗabi'u na
Bana ma na je gida farkon samuwa, gidan suka Khadija uwar gida, sai dai na yawantuwa, annabi sai ya mun hannu inda.
Bana ma na je gida gun farkon Samuwa gidan su Khadija uwar gida, sai dai na yi mantuwa, annabi sanya mun ado in hau.
Ina yi muku sallama mashauƙantar sai mai shari. A Kano aka gayyace maulidi kuma a cikin gari. Sai aka gabatar da ni take na wuyin shi iri. Jama'a suka hau tsuma kowa murna kamar na raba musu bana ma.
Na je gida farkon samuwa gidan su Khadija uwar gida, sai dai na yi mantuwa, annabi sanya mun ado in hau.
Ku faɗa Nan take sharifi nan Usman Baba ya miƙe tsaye. Ya cire kuɗi ya yi ta mulki nerori gauraye. Sai ɗan gaske ya karɓi abun magana ya ce a yi tsaye. Madinatu kai tsaye sai dai ji ina ta yi kamar na sha.
Bana ma na je gida gun farkon samuwa gidan su Khadija uwar gida, sai dai na yi mantuwa, annabi sanya mun ado in
Na shige rauda tuntuni na zo na gindin magani asalin inda ake lamuni. Ni ne sai da kuka yi da ni hidima na yau shi yasa na zo ni da gudu.
Bana ma na je gida gun farkon samuwa gidan su Khadija uwar gida, sai dai na yi mantuwa, annabi sanya mun ado inda.
Assalamu alaika ya ramar Allah bakin zare. Assalamu alaika miƙewar dukkan wani tankware. Assalamu alaika mai daidaita baya kuskure. Assalamu alaika ya suturar bayi ƙarshen kure. Mun zo mai gaisuwa. Assalamu alaika ya ainar rahmat rabbaniya. Assalamu ala gadin wanda ya riƙe ka abun biya. Assalamu alaika jinka nake har a ƙasan zuciya. Assalamu alaika ɗungurungun an san wata jiniya mai burkin duniya. Assalamu alaika ya mamayar da ta mamaye ko'ina. Assalamu alaika gyara kin saraki mamuna. Wallahi da gaske nake ƙaunar ka ina yi maka jinjina. Babba mai babban gida. Assalamu alaika jarin juyawar mai hankali. Assalamu alaika babban limami yayan Ali. Assalamu alaika zarcewar nazarin duka akili. Assalamu alaika jagora wani al'adari allura a cikin ruwa. Assalamu alaika habibullah na zo ne gari da kai. Assalamu alaika kalamun sharin ta zuwa akai akai. Assalamu alaika yau bai gani gaban gabani da kai. Dan bani maka zarkaken kima kar na zamto sasakai. Imamu mai yalwar hali irin kama aiki wai a ina za a samu.
Gun farkon samuwa gidan su Khadija uwar gida, sai dai na yi mantuwa, annabi sanya mun ado inda.
يا خير البرية تفرحوا بكل من زاركم. جئتكم قاصدا مولانا أرجو زمانكم. أليس الوصول إلى الله إلا على بابكم؟ الرؤوف الرحيم أبو القاسم وإليك السلام.
Bana ma na je gida gun farkon samuwa.
Daɗinki, annabi ne mahaifinki, Imam Ali miji gunki, ko akuya ta fito gidan ku Imam wata bartawa za ta amsa.
Ke kuma kin ji daɗinki, annabi ne mahaifinki, Imam Fito gidan koyan an mata fatawa za ta amsa.
Wai ina masoya, na ce ina masoya, a ina masoya, ko mu ɗunguma duk muka yi can. Uwar arziki da albarka mai saukar da motan ba. Ko a lahira ta taku ake ko za a buɗewa ƙofa. In ka ga mutum da dacewa, ku ji su ne a cikin zuciyarsa.
Ke kamar ji daɗinki, annabi ne mahaifinki, Imam Ali miji gunki, ko akuya ta fito gidan koyan an mata fatawa za ta amsa.
Assalamu alaiki Fatimatu matar Ali zaki. Shugaba ta dukkan mata ya Rasulu babanki. Martaba da tarin matsayinki an kasa hangoki. Ku ji ko sarki in zai zo gabanku sai ya warware rawaninsa.
Ke kamar ji daɗinki, annabi ne mahaifinki, Imam Ali miji gunki, ko akuya ta fito gidan koyan an mata fatawa za ta amsa.
Ya sai da alin barko girman ku ne tabbas. Ƙauna gare ku da bin ku an sa shi ya zama tilas. Abinci ka dukkan umarni amma ganin ki ya cikas. Barhama na ki ne sai da ki jibanci lamarinsa.
Ke kamar ji daɗinki,
Annabi ne mahaifinki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Ta Allah saka wa shehi da alkhairi. Ga shi kundeki shehi ya ba da ilmomi da dama, ilmomi mabambanta a cikin waƙe da dama da aka yi na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji halaye da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake a cikin gida da waje. Shehi ya karantar da mu kuma ya karantar da mu a cikin yabo, ya rage gare mu mu yi koyi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa. Za mu je ta'liq.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ni'ima da ya saukar da ita a gare mu zuwa ga halartar maulanmu a Sheikh Barhama Gombe da ya zo wannan guri ya karanta mana wasu baitutuka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka tausasa zuciyarmu, wanda wa'annan baituka ya yi kowa a nan guri in ma wanda ya bacci ne sai da ya tashi, wanda yake da damuwa a zuciyarsa wa'annan baitutuka ya sa wannan damuwar nashi ta tafi. To, an umarce ni bisa ga yi taliki akan abin da maulan ya faɗa, saboda haka za mu bayani akan abin da ya faɗa, wanda hakikanin gaskiya maulanmu a Sheikh Barhama Gombe ya shayar da mu ruwa, wanda wannan ruwan shi ne na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan lokacin mun kasance mun bushe, muna neman ma wanda zai shayar da mu ruwa ne ko da daga buhaira, ɗan ƙaramin kogi ne. Ba an ta idan nahmad Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi al-fadla وقد شبعنا وأقول ما شبعنا بهذا الأبيات. فقد كنا قد يبسنا فها أنت الماء، وأقول فها أنت الكمام، لأنك قد جئت إلينا بأبيات الذي شربنا وحتى الآن ما شبعنا بها. ولو قلت نعم، لو قلت ستفعل سنرضى لأننا نحب هؤلاء الأبيات الذي فعلته. وفي هذا المكان يوجد كثير من الناس، أو أقول نحن أيضا نتمنى بأن نكون مثلكم، ولو لم نكن مثلكم نرجو الله سبحانه وتعالى بأن نكون نتشابه بما تفعلون، لأن الشاعر قد قال: فتشابهوا إن لم تكونوا مثلهم، إن التشابه بالكرام فلاه. فلتتشابه بالكرام ولو لم تكن كريما مثله، بل التشابه إن شاء الله قد تكون مثله. لذلك هذه هو دعاؤنا لله سبحانه وتعالى بأن نكون مثله. ويوجد فينا من يرى بأن العلم هو أمر سهل، يستطيع أن يكون مثل مولانا الشيخ برهم غومبي يفتي ويفسر القرآن ويأتي ببعض الحديث وتقول أنا أيضا سأكون مثله لأن العلم هو سهل. لا، العلم ليس بسهل، هو يعرف أن العلم ليس بأمر سهل، هو أمر صعب. هو ليس كالتمر الذي ستأكل وتقول هذا لذيذ، ها هو ليس بلذيذ. طلب العلم لابد بالصعوبة ولا بد بالصبر. لا تقول أنا أريد أن أطلب العلم ولكن أنا في فراش، والمعلم سيأتي ويقول إذا هذا هو كذا، إذا فهمت. ولا تأخذ كتابك وتراجع ماذا قال لك بدون أي شيء، فقط كل وقت تريد الدرس تنادي المعلم وتقول إذا اليوم يوم كذا سنفعل كذا، تريد أن تجد العلم بهذه السهولة. ها الجنون فنون. قال الشاعر: تمنيت أن تمسي فقيها مناظرا بغير عناء والجنون فنون. تريد أن تجد العلم ولكن بدون مشقة، ها الجنون فنون. إن تريد أن تطلب العلم بدون مشقة هذا أيضا نوع من الجنون، لأن الجنون فن الفن، وهذا أيضا نوع من الفنون، أن تطلب العلم بدون مشقة. وقد قال الشاعر: لا تحسبن المجد تمرا أنت آكله، لن تبلغ المجد حتى تعلم الصبر. قال: لا تحسبن المجد تمرا أنت آكله. المجد ليس كالتمر الذي ستأكل وتتلذذ بأكله وبطعمه، هو ليس بلذيذ. طلب المعارف هو أمر شاق، إذا لم تبلغ المجد حتى تعلم الصبر. لابد بالصبر في كل وقت كنت، الصبر الصبر. إذا إن شاء الله وقتا ستكون مثل مولانا الشيخ برهم غومبي في هذا المكان وتفتي. لماذا؟ لسبب أنك تعلقت بالصبر. فلنتعلق بالصبر في كل أحيان وكنا نريد أن نطلب العلم والمعارف. والتعليق حول ما قد قال مولانا هو أن تكلم حول حب النبي صلى الله عليه وسلم. حول حب النبي صلى الله عليه وسلم تكلم حول أشياء كثير، ولكنني أخذت بعض النقطات مما قال. وقد قال أن هذا الأمر هو أمر الله سبحانه وتعالى، أمر رجل صغير وهو يفتي ويفعل أشياء كهذا. وقد جاء بالمثال بنبي الله عيسى عليه الصلاة والسلام. وهذا الأمر لنبي الله عيسى أنه تكلم منذ صغره. يوجد رجل يسمى بترامول أو ترامول، لكن هو كمثل هذا الاسم ترامول أو ترامول. وتحدث أن حتى الأنبياء لا يوجد الذي أرسله الله سبحانه وتعالى من كان نبيا. فالآن فليسمع ماذا قال مولانا، أن الله سبحانه وتعالى قد بعث نبي الله عيسى وهو قد تكلم وهو في المهد. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. ثم الآن أقول.
شيء حول هذه الآية. إذا قوله أن هذا لا يمكن ليس بمشيئته، بل هو من مشيئة الله سبحانه وتعالى. ولو كان ابنه إن قال هذا قد يكون ابنه مثل هذا، ثم يقول ماذا؟ يقول هذا هو ماذا؟ هو من مشيئة الله سبحانه وتعالى، إن شاء الله فعل ما أراد، وإن شاء ولو يتت حتى في طلب الابن فلا تجد ما تريد. من كل أمر هو من مشيئة الله سبحانه وتعالى، وكما ذكر مولانا في بيانه. مما أخذت هو أن النبي صلى الله عليه وسلم في كل أمر لابد بالنبي صلى الله عليه وسلم، وقد تكلم حول الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم حتى الدعاء، أن تقول اللهم اجعلني في الجنة ثم سكت، الله سبحانه وتعالى لا يجب هذا الدعاء، لأنه يوجد حجاب بين ذاك الدعاء والسماء. نعم، إن قلت ذاك الدعاء والسماء يوجد حجاب، إن قلت اللهم اجعلني في الجنة ذاك الدعاء استغفر، ولكنها تستغفر في هنا ما بلغت إلى السماء. ولكن إن قلت اللهم صل على سيدنا محمد، إذا ذاك الحجاب لا يوجد، إذا في ذاك المكان ذاك الحجاب سيرفع وسيقبل الله دعاء. إذا لابد بالدعاء بعد، لابد بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد الدعاء. اللهم اجعلني في الجنة، اللهم صل على سيدنا محمد. يا الله سبحانه وتعالى سيقبل الدعاء إن شاء الله. وفي كل وقت فلنتمسك بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، لأن حب النبي صلى الله عليه وسلم هو وسيلة كل شيء، هو الذي سيوصلنا إلى الله سبحانه وتعالى. إذن هذا بعض الأشياء الذي قد أخذت وأردت أن أتكلم عنه، عن الأشياء التي تكلم مولانا عنه. وهذا هو. وقد تكلم مولانا، أو أقول قد جاء بالشعر الذي كل واحد منا قد تشوق. Kowa a cikin ya ji shauƙi da wa'annan baitutuka dai, wanda in zan gane dai, na gane ya yi waƙoƙi ne a lokaci ɗaya mabambanta, wanda kuma ɗin ba so ya dakatawa. Saboda tun da na ji ya ƙasa ƙasa da murya na ce to yanzu zai dakata, amma da ma bai dakatawa. Saboda haka ina kira ga shugaban ƙasa ya ba wa maulan zama cewa shi ne shugaban mawaƙan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shugaban masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi minista na wannan ƙasa. Yana lafiya saboda wannan. Kuma ina kira gwamnoni bisa ga su ba maulan kwamishina na soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma na yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma haka zai samar da zaman lafiya a ƙasa. Su kuma sarakai suna dai abin da muke buƙata a gare su shine su ba shi sarautar masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma waƙar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, domin ko a lokaci in je kai kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka je ban shi, dole sai tsagan jikinka duka sun motsa, komai naka sai yayi sanyi, yayi taushi, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake faɗa. Saboda haka Allah saka da alkhairi, kuma yadda kuka zo lafiya, Allah kuma da ku gida lafiya. Allah ya biya buƙatu na mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na mutuncin sayyidus sadat. Fatiha da salatul Fatiha.
Allahumma salli ala.
Kafin yi addu'a za a ba mai sadaka.
Na, kafin aikacin mana addu'a akwai barista Malam Tijjani daga Zawiya.
Alhamdulillahi, mun gode ma shehi, muna mashi barka da zuwa, kuma mun ji daɗi yadda ka sha'anjantar da mu gaba ɗaya. Allah ya saka da alheri. Wannan ba abin mamaki ba ne, Shehu Ibrahim ya radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ɗawaitu wa zahartu ma da har malihi na jami'a.
Alhamdulillahi, shehi ya mai da waƙa bai mai da ita wani abu ta yaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma mun gode da ya magana cikin soyayya ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Maulan mu Shehu Ibrahim din dai yana gaya mana cewa Annabi Muhammad shi kaɗai ne bawan Allah, mu bayi ne kuma na Annabi Muhammad. Huwal abdu haqqan wal anamu abidu. Mu bayi ne ma na manzon Allah, shi kaɗai ne bawan Allah, shi ne ya san yadda za a yi, shi ne ya san yadda ba za a yi ba. To mun gode ma Allah da yawan haka, kuma muka fahimci haka. Muna godiya mu wannan kuma wannan sha'iri Irina Barhama Gombe, Shek Barhama Gombe, muna tsanta abubuwa na shi da yawa kuma muna bin karatun shi. Allah ya saka masa da alheri. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala ga masoya gaba ɗaya da suka zo. Tun ɗazu mutane suke ta mana suna cewa ko shehi bai zo bane, wasu ma har sun tafi saboda sun ji an ce ƙarfe 8 za a zo. To muna ba su kuma haƙuri, waɗanda su kuma suka zauna suka abin nan, muna ƙara ba su haƙuri. Allah ya ƙara mu shehi lafiya, Allah ya kuma kai shi gida lafiya. Ita kuma wannan sai da Amina ta, Allah ya ƙara mata rahama. Allah ya ƙara mata rahama gaba ɗaya. Garkuwa namu, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya saka mishi da alheri. Na taɓa ƙoƙari in yi faɗa da shi lokacin da ya haifi yara, ya dinga sa musu Muhammadu. Na ce to wannan ya haukace ni, ashe shi ke gaskiya. Ya dinga sa Muhammadu, ya dinga sa Muhammadu, sai da ya sa uku. Fatima ma ya dinga sa Fatima, ya dinga sa Fatima, sai da ya sa uku. Bai sa sunan maman shi ba, bai sa sunan baban shi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin san manzon Allah. Ko a aiki ma ana gane soyayya ta manzon Allah, ba wai a baki bane kaɗai ake gane manzon Allah sallallahu. Aikin mutum yana nuna haka nan. To alhamdulillahi, mun gode mu Allah subhanahu wata'ala da ya fahimtar da mu, kuma yake ƙara haɗa mu da masoya, suke ƙara nuna mana yadda ainihin abubuwa suke. Saboda in ba irin wannan ba, ya za a yi karɓa sanin waɗansu abubuwa? Muna ji manyan mutane, sai ka ji wani ya ce ya rantse da izu 80, wani ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah ta'ala, Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi subhanahu wa ta'ala. Wani ma ya ce in ya samu wani matsayi zai yi ƙoƙari ya yi irin na Annabi Umaru, zai yi adalci irin na Annabi Umaru da a Najeriya. Kuma duk rashin zuwa irin wannan abubuwan da zai tsantsanta, da ana zuwa ana irin wannan, wallahi mu ma yanzu aka mun tsantsanta, da ana zuwa irin wannan abubuwan duk ba za a yi ta wannan kwamacala ba. To duk irin waɗannan abubuwan suke ta faruwa, sai ka ji wani ya tafka abin da ɗan yaro ma ya san shi, ya ce ya rantsa da izu 80, na bayan shi arne ne ya ce mushi a sa na 60, ya ce na whatever, kawai ɗaure ya ce na whatever. To kaga sai a ce subhanallah. Eh, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun da ya zo shi abin al'ajabi ne kawai. Shi Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana ga mana a tariya cewa ko wa ma ra'atuhu min ajab aminatin lina nasab sababatin sun maktarab bisa ta mutahi. Ita kanta mahaifiyar Annabi mata ga abun mamaki. Shafa'atin ma ita ma ungwazo wanda ta zo ta Annabi sai ta ga an gama komi, ba ta iya komi ba. Annabi ya zo da kaciya, ai an samu an yi kaciya. Mu yanzu nan duk sai da aka yi mana. Annabi shi da kaciya shi yanzu, Annabi da riga ya zo, ba ta ga komi ba, sai kawai atishawa ne kawai da ya yi a gabanta. Shi kenan kawai sai ta ji mala'iku su ce mushi yarhamukallah bin Abdullah, ya ce alhamdulillah. Shi kenan sai Imam Busiri ya ce shafatatu laku izwal athu wa shafatna bi qawliha shafa'u. Duk irin wannan irin haka. Garkuwa na muna ji yana cewa yana wani yabo da ban iya ba, yana cewa albishirin kuma masoya Allah ya ga Amina cikin bacci shi wanda ta haifa Rasulullahi. Na kan ji wata yana sai in tana ya to shi ya iya, ina jin daɗin nima baitocin nan. Alhamdulillah, mun gode mu shi. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya shi ladan ziyara, Allah ya ƙara bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi ta'ala anhu. Masoya manzon Allah sallallahu ta'ala anhu, muna godiya a gare shi. Masoya Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To Allah ya saka da alkhairi. Da izinin shehi da yana addu'a. Amin.
بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا وكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد يا من أزار الجميلة واستر القبيح. انظرنا بأنك المكنونة التي ما نظرته بها وفي شر الكون ودخل في دائرة الأون وسجد الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله. Wannan zawiya Allah ya ƙara mata albarka, a garkuwa Allah ya ƙara masa jagora, Allah ya ƙara masa fatayi, Allah ya kiyaye shi sharrin duk abin halitta baki ɗaya. ‘Ya'yansa Allah ya kula masa da su, Allah ya kula masa da su, Allah ya ƙara musu albarka. Dukkanin mu da muka halarci wannan mazauni, Allah ya biya kowa bukatunsa. Ita wannan baiwar Allah mahaifiyar Yamshik, Allah ya jaddada mata rahama, Allah ya jaddada mata rahama, Allah ya jaddada mata rahama. Allah ya ba mu dacewa cikin rayuwarmu, Allah ya rayuwarmu albarka, albarkaci iyalanmu da 'ya'yanmu baki ɗaya da wanda muke tare da su suke tare da mu. Alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zauna da wannan ƙasa mu ta mu lafiya. Iyayenmu waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu, waɗanda suke da Allah ya samu cika da imani tare da su. Allah ya ƙara mana ƙauna da soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ta Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka mu shiri lafiya. To an sallami kowa, za a iya sauka a hankali, kuma wanda za su yi sai a hankali da Allah a tafi a natsi.